Taron da jam'iyyar PDP ta yi a Ibadan ba taro ba ne illa nishaɗi da haɗuwa da abokai, a cewar tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. Sule Lamido ya ce taron na wasu jigajigan jam'iyyar PDP a Ibadan a ranar Asabar, taron shan shayi ne da abokai ba taron kwambenshin ba. A wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise a ranar Lahadi, Lamido, wanda ya nemi sayen fam ɗin takarar neman kujerar shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce taron bai da wata mahangar doka. Ya bayyana cewa PDP jam'iyya ce da aka tsara ta bisa doka, taronta na Ibadan ba shi da halasci a dokance, don haka abin da aka yi a can ba shi da wani tasiri. Tsohon gwamnan na Jigawa, wanda ya taɓa zama ministan harkokin wajen Najeriya, ya shigar da ƙara bayan an hana shi sayen fom ɗin takarar shugabancin jam'iyyar. A hukuncin da Alƙali Peter Lifu na Babbar Kotun Tarayya Abuja ya yanke a ranar 11 ga watan Nuwamba, kotun ta dakatar da gudanar da taron tare da umartar INEC kada ta halarci wurin taron. Kafin wannan, wasu shugabannin Arewa a PDP sun ambaci Kabiru Turaki a matsayin ɗan takararsu na shugabancin jam'iyyar, amma Lamido ya ƙi amincewa da haka, yana cewa zai tsaya takara duk da ga wanda suka gabatar. A ranar Juma'a 14 ga watan Nuwamba, Alƙali Lifu ya sake bayar da umarnin ƙarshe na dakatar da taron har sai an ba Lamido damar shiga takarar. Amma jam'iyyar ta ci gaba da shirye-shiryenta na gudanar da taronta, wanda wasu 'ya'yan jam'iyyar ke cewa shugabannin wucin gadi aka zaɓa. A yayin taron, jam'iyyar ta kori ministan Abuja Nyesom Wike da tsohon gwamnan Ekiti Ayodele Fayose, sai sakataren jam'iyyar na tsagin su Wike Samuel Anyanwu da wasu mutane takwas. Sai dai gwamnonin Adamawa da Filato sun ƙi amincewa da korar. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.